Alright, ladies and gentlemen, my Gen Z family, barkanmu da sake kasancewa tare da ku in a brand new episode of Arewa Gen Z, one of your favorite TV shows. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, wannan show na Arewa Gen Z an kirkiro shi ne domin promoting talent, innovations na Arewa Gen Zs daga ko'ina a faɗin arewacin Najeriya. Kuma with me here today a wannan studio din akwai Maryam, and then akwai another new face and another new Maryam, and then zan ba ta dama domin ta gabatar da kanta. Hi, Batu.
Hi Gen Z, sunana Maryam Batul, I'm a creative director, filmmaker, sannan kuma marubuciya ce ni. I am so glad to be part of this. Yau tare da ni za a gabatar.
A writer,
Duka.
And more.
Oh, jack of all trades. So, how do you manage ma kike duka irin wannan abubuwan duka? Like how?
Kaman step ne. It's step by step, sannan kuma it's more of like phases. Yau kana wannan, gobe kana wannan, gobe kana Rubutu.
Amma da me kika fara?
Ba fa interview muka zo mata ba.
Ba interview ba ne, but ka san step by step ne.
Yes.
But dole da wani abu ta fara, Then ragowan passion in ke.
Da rubutu ne. Yeah. Rubutu, filmmaking, and then the creative director.
So duka duka wayannan in kina yin su, kina yin su, kina kuma lokacin boyfriend ɗinki ba. Well, I ba ruwana, ba zan zurfafa a cikin zancen nan ba.
So how far, guy?
So you are welcome, and then we are very proud of having
Thank you.
You're welcome.
you here. And we wish you all the best a duka abubuwan da kike yi.
Thank you.
Kin taba zuwa nan dama as a guest, so today you are one of our
So kuma yau she is a host. Muna farin cikin gabatarwa tare da ke.
Thank you.
So like kaman kullum, Maryam, what do we have?
A gani na.
Okay, a ganin A ganin mu, okay.
A ganin ka.
Kamar da muka sani, sai trends da suke tasowa daga TikTok every day, duka kala kala.
Kullum akwai sabon trend.
Sa kullum, koyaushe.
Of course, koyaushe.
Yes, Kuma Gen Zs ne suke yin trend. Wani trend da ka gani Gen Zs ne.
Gen Zs.
So yau ma akwai wani trending video a TikTok wanda tsohon waƙa ne, amma Gen Z sun dawo da ita a hanga tana.
Wow.
Da fila.
Ai zara confusion.
Okay.
Wannan season. Wow. End of discussion.
Discussion. To, end of discussion. And
End of discussion.
You see, wakan nan ta daɗe.
Kuma hakan fa ya daɗe, Allah ya daɗe sosai and
It's an old song. Yes. Amma rana ɗaya Gen Zs are bringing it back. Kuma abin da
kuma yanda yake trending a TikTok ba maza ba mata.
Ƙara'i muke yi, ba mu yadda ai abu
Okay, ƙara'i ne.
Ƙara'i ne ake mishi kenan.
You see, yanzu wannan wakan, I went through the comment sections na some of the challenges da ake yi.
Trending.
You'll be surprised, mutane from Lagos, from Uganda.
Wanda ma irin ba sa jin Hausa ma fa suna yi yanzu.
Outsiders ba sa jin Hausa, but suna ta jumping on the trend, suna ta jumping on the trend, and they are doing
Akwai wanda na gani ni ma a TikTok ɗin nan, he was even writing it, shi bai san me ake faɗa.
Yes, I saw him. I saw him. Yeah, you're playing, you're playing down, down.
Yana rubuta, sai ya ce down down, sai ya rubuta.
Yawwa. Kuma bai iya bin ma lyrics ɗin da kyau, but just this is to tell you
Kawai vibing
Eh.
power of social media.
Gaskiya.
Yanzu nan ga dama abu zai blowing. But then abin da nake so mutane su fahimta shine kamar yadda wa'innan wanda ba sa jin Hausa nan suke jumping on trend. What do you think? Like ya kamata kawai mutum ya jumping on trend without knowing? Let me start with you, Batul.
Wait, me ake faɗa?
Without knowing me ake yi, kawai sound ɗin kawai ya hau kan wannan trend ɗin misali.
Me sound ɗin yake nufi.
Well, in dai like sound ɗin yana trending a wannan time, it's going viral. Why not? I will definitely go.
Amma
Even if baka san lyrics ɗin ba.
To ina san ba wani abu ake faɗa.
A ni dai gaskiya I will find out.
Okay, kawai dai ki bi inda beat ɗin ya daɗi kawai shi kenan.
A ni I will find out. Zai iya yiwuwa maybe wani yaren ake, maybe an yi zagi, maybe wani abu, kin gane, maybe wani abu is forbidden ne a inda nake.
There is that, gaskiya.
So ni dai ina ganin ya kamata dai before you jump on a trend, ka san me trend ɗin yake nufi, ko ba gaskiya ba.
Sosai.
Sure.
We don't have much time, Maryam. Is spotlight na jiran mu.
In jamu jagaban.
Jamu, yes. Yeah.
Ban da reckless driving.
Ban da reckless driving.
Ban da reckless, kar ku damu kuma za ku ji daɗin inda zan kai ku yau.
Ban da bin one way. Oh, yeah.
Kenan.
To Gen Zs, a daidai wannan lokaci za mu tsallaka segment ɗinmu na e-spotlight. Segment ɗin nan segment ne wanda muke kawo Gen Zs masu talent wanda suke zuwa mana su mana yayyafin talent da abubuwa da dama. Be it mawaka, be it masu zane, be it engineers da sauransu. A yau kuma Za mu karɓi bakuncin wani mai zane-zane. Mun kawo masu zane-zane kala-kala, amma nashi daban ne. Wannan mutane yake zanawa, fuska yake zanawa, kamanni yake zanawa. Zai zo da zanen shi kuma za mu yi bombastin ɗin shi da tambayoyi. Za ku ji yadda zai kasance. Idan kun bani dama, zan shigo muku da Habib Musa, wato H Baba.
Wow.
Bismillah. Bismillah, bismillah.
Barkanka da shigowa. Kamar na gane ta, kun gane ta?
A ban gane ta ba sai.
Waye ya gane ta?
Ah, na gane ta.
Duk wanda ya gane ta, akwai kuɗi da zan saki.
Eh.
Yanzu nan za a ji alert.
Malam, rabu da wannan, barka da shigowa, ga hannuna. Barka da shigowa. Ya aiki?
Ka shigo lafiya?
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
H Baba, kamar in za ka yi irin wa'annan zane-zane, za ka yi zanen mutane.
Lafiya ƙalau.
Hoto ne kake zuwa ka duba, ko kuma ni zan zo in zauna in ɗan yi haka ɗin nan ko in ɗan yi haka har sai ka gama zana ni?
A hoto ne ake turo mun. Ana turo mun hoto ne ta ko ta WhatsApp haka.
Duk dai ta inda dai za hoto zai isa inda kake.
Yauwa. In aka turo mun sai na zana mutum na tura mai.
Okay.
Gaskiya.
H Baba, yanzu idan ka tashi kamar misali za ka yi zanen Abba, zai ɗauke ka kwana nawa?
Kamar
Gaskiya dai.
Wato ni ne abin misalin ki.
Eh mana.
No problem.
a awa 5 ma.
Za ka
Ka gama.
Ba wahala kenan?
iya zana shi gaba ɗayan shi. Ga kana ganka da pencil har guda biyu.
Ko
Eh.
Idan ka tashi zane, da me da me kake amfani da shi wurin yin zanen?
Ina amfani da fensir haka normal HB. Sannan akwai wannan fensirin charcoal, charcoal pencil ake ce mai.
Shi kuma wannan ɗin charcoal pencil, zan iya gani?
Yauwa.
okay.
So da shi kake amfani.
Ko za ki fara ne?
Eh.
Ke zan zana.
Za ki fara?
Misali, ka san akwai masu zane kala-kala. Wasu sukan yi amfani da fenti. Shin kana amfani da fenti, kana amfani da pencil ɗin nan ko iya pencil ɗin kawai kake yi?
A ina yin fenti ma.
Okay.
Muna yin lambar riga haka.
Wani zai ce kaman menene ma amfanin zane tunda ana iya ɗaukar hoto a waya ko kamara?
A zane yana da amfani.
To me ya bambanta shi da hoto?
Shi wannan tsayawa za a yi a zana.
Ƙwarai.
Shi kuma hoto ɗauka za a yi.
In ka tashi irin wannan zanen, wani irin ƙalubale kake fuskanta wajen ganin komai yayi daidai, wasu irin matsaloli kake samu?
Gaskiya idan akwai ta fuska ma, in dai ba tsayawa ka yi ka ga komai ba, to gaskiya ana samun matsala wajen yauwa.
Sai ka ga wani lokacin ka yi zanen ba su yi kama ba.
In ina so zane yayi kama ina amfani da graph ne.
Okay.
Okay.
Ina fara a'aunawa kenan.
Okay.
Eh.
Zan fara yin graph a cikin na wayana. In na fara yi, sannan sai na zo ne a jikin paper. Zan dinga kalla ina zanawa, na dinga ganin wane in ido a, na dinga ganin yauwa wane boss ido yake.
Wane angle yake?
Sai na bi, na dinga bi a hankali. Shine komai yana fitowa.
Sai komai ya fita daidai.
Yauwa.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Yanzu wane shawara za ka ba wa kamar wani matasa haka nan da suka tashi su ma suke da irin wannan fasahar ta zane?
Gaskiya su dage dai da addu'a kuma a haƙuri. Dole sai da juriya.
Ƙwarai da gaske.
Ba za ka ce wai kawai ka fara yin zane, ka ga wani yana yi ka ce dole wai a lokacin za ka yi irin nashi.
Ka ce kana so. Shin me kake so ka cimmawa nan da shekara 5 a rayuwanka na zane? Kana so ka ci gaba da yin zane ko kana so ka daina zane ka koma wani fannin? Idan za ka ci gaba da yin zane, me kake so ka zama a zane?
A ina so na buɗe kamar makaranta ma haka tawa, zan dinga koya wa mutane
Okay. Okay.
That's good.
zane.
Kaga kana da passion na ka ci gaba da yi, kana da
It's really good.
Eh.
zeal ɗin abin. Amma idan ka tashi kana zane, kamar yadda kaga kana hangen kanka a wani gurin, ko ba haka ba, menene yake ƙarfafa maka gwiwa wajen yin zane?
Eh. A gaskiya abubuwa ne da yawa.
Okay. Kaman
Wasu kamar in na ga wani yana yin zane, ina so to na irin nashi.
Eh.
Okay.
Ina kwatantawa ma sosai.
Kana ganin kamar al'adar mu, mu Hausawa, tunda da ba zanen nan ake yi ba, yanzu kuma an dawo ana yi. Kana ganin tana kawo muku wani tsaiku ko an taɓa maka irin a faffaɗa maka magana a ce ai wannan ba al'adar mu bace, menene ma kake yi? Saboda akwai wata da na sani sai da mamanta ta ce gaba ɗaya pieces ɗin zanen ta tattara
To
Ta tafi da su.
ta kai su duk inda za ta kai su, sun cika mata gida.
ya ana samun irin wannan issues ɗin.
Eh.
To kai ya kake facing irin waɗannan abubuwa?
A gaskiya ni bana yi gaskiya, gaskiya.
Saboda akwai wanda suke cewa ma zanen ba kyau.
Eh.
Na ga wani bidiyo na Pantami ya ce zane akwai malaman da suka haramta shi duka.
Eh. Eh.
Akwai kuma waɗanda suka ce kawar ba a so a yi dukanshi wanda zai rayu kenan.
Okay, ana so.
Okay.
Sai a ɗan yi rabi.
Ana so a yi half haka.
Okay. To a Haji Baba, mun ji, mun gode da kasancewa tare da kai, muna da kasancewa tare da kai, kuma muna maka fatan alkhairi.
Ƙwarai da gaske.
Muna fatan ka ci gaba da yi, kuma Allah ya baka iko, burinka na son ka ga ka koya ma wasu, Allah ya baka iko.
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
Da fatan wata rana muka ƙara neman ka za mu same ka ana.
Amin. Thank you so much for coming.
Zan turo hoton Maryam.
Eh, a
Zan
Yawwa, za mu baka hoton
tura
turo hoton Maryam.
Maryam tana yarinya, akwai wani hoton ta tana yarinya, za mu baka.
hoto na kai, amma ka zana ni ne kyau, ni ma ai zan fara zanen.
Za mu baka.
To Gen Zs, kun ji yanda ta kasance tare da H Baba mai zane-zanen fuskoki, ga example na zanen sa kun gani. Sannan kuma ni ma zan fara zane. Kun ga pencil ɗina, zan fara zane. Duk wanda yake so na zana shi ya je social media handle ɗinmu ya yi magana, insha Allah zai ga fuskan shi. Yanzu dai kafin nan
Haɗin
Za a ga kwa macala.
za mu je mu ɗan huta, a dakace mu, muna dawowa.
Wallahi.
Okay, Gen Zs, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan kowa ya dan huta, ya dan sha ruwa, ya dan yi kula, get. So, you see this artist, Batul, wata tana mana baki wai za ta fara zane.
Mm. Haba ina.
So, wata tana mana baki za ta fara zane.
Wace ce watan? Wace ce watan? Ba ta da
Gaskiya ni dai ba dai da
Muna jira.
suna?
fuskan ba za ki fara ba ko?
A'a.
Ai ni da ke zan fara. In na fara
Ina gaskiya ba zai
A kin gane, kina ji, kina ji, kina ji.
zane da Abba ba zan iya zane ba, gwaran fara da fuskanki.
Ni ma ba zan so ke zana ni ba saboda
To me yasa ba za ki zana kanki ba?
A'a, ni in zana Abba ya zo ya dinga min
it will not make sense.
In ban da son
motsi ai.
It will not make sense ne ta zana ni, that's the truth.
kai ki zana kanki mana. Ta fara shine ai.
A'a, kin san menene ya fi dai mutum ko a nan.
Za ta iya mun hanci a nan.
Ko ta yi ka da irin mai hannun tsinken nan.
Guys, we don't have much time, so I
Okay.
Yeah.
jump into the next segment da muke da shi, which is Make a Difference.
Mm.
So masu kallo, da fatan kun shirya, za mu tsallaka zuwa ga shirin Make a Difference. Kamar da kuka sani, mukan shigo da Gen Zs wanda suke making differences in different fields arewacin Nigeria da ma beyond. Kuma a yau muna tare da wani matashi wanda abin da yake yi ba ƙaramin abu ba ne, kuma abu ne da ya kamata a jinjina mai kuma a yaba mai. Muna tare da Awal Adam Sansan, wanda yanzu zan ba shi dama ya shigo domin ganin me yake tafe da shi. Idan kun shirya, Awal Adam, over to you. Welcome. Kana ganin shi kaga serious minded Gen Z.
Ai kana ganin
Welcome. Awal Adam, barka da shigowa.
Barka dai.
Da fatan ka zo lafiya, da fatan komai lafiya kalau,
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
daga yanda ya zauna ka san he's ready for
da fatan ka
Mm.
your questions.
shirya ansa tambayoyi.
So serious.
Daga yanda ya zauna.
Yes, insha Allah ready.
Okay. A muna so gaya mana wannan tafiya na ku na Skill Axis. Ya aka yi kuka fara? Me kuke yi? Menene ma Skill Axis ɗin nan?
So, kamar yadda kai mun wannan tambaya akan Skills Axis Kano. So, gaskiya na fara activities ɗina 2019 bayan na gama IJMB. So, a wannan lokacin na fuskanci ƙalubale da dama da matasa suke fuskanta a ƙasa baki ɗaya.
Yep.
So, kuma duba da yanayin gari da kuma yanayin da ake ciki a duniya baki ɗaya, za ka ga matasa da dama waɗanda ba su kai mu ba, ba su kai shekarun mu ba. So, su ya aka suka sami damarmaki suka
Damammaki. Mm.
Kwarai da gaske.
cimma wasu abubuwa da dama wanda mu ma mun san cewa za mu iya cimmawa.
Za mu iya, ƙwarai da gaske.
Za mu iya.
So, daga nan sai na fara tunanin cewa me ya kamata na yi. So, abin da na fara yi shine gaskiya na fara joining wani institute wanda ake kira da Zillion Annex. Ina tunanin na yi joining ɗinsu 12 February 2019.
Okay.
Wannan lokacin na joining ɗinsu. So, daga nan ne da na haɗu da president ɗin wannan ƙungiya. So, muka fara tattauna abubuwa da dama. Kamar na ɗauke sa a matsayin coach a wajena. Duk wani abu da na yi achieving from A to this point, na san cewa mutum ne wanda ya bani matuƙar gudummawa.
Okay.
Kar in katse ka.
Na,
Like ka yi mentioning kana volunteering work. So wani irin gogewa ne in ce ko experiences suka saka ka ka shiga ayyukan sa kai da kuma ayyukan jin kai da kake yi?
yes. So gaskiya ayyukan sa kai ni abu ne wanda nake da passion ɗinsa. Domin cewa ni kin ga medical student ne. So amma sai nake ganin cewa ai zan iya taimakawa al'umma ta wasu abubuwa da dama.
Mm.
Kawai sai na ji yes, ina da ra'ayi a karan kaina. Wannan shine abin da ya kamata a ce na yi.
Ka shiga ka fara ayyukan
Mm.
Kawai na fara.
sa kai.
Mm.
Yes, na fara na yi ayyukan sa kai ɗin wannan.
Sai ka zama comrade kenan.
To amma ya kake ganin iliminka na kiwon lafiya da kuma na AI ɗin nan, wani irin taimako suke maka a wannan aiki da kake yi?
Ni gaskiya kamar yadda na faɗa muku, ni wani lokacin nakan manta cewa ma ni kamar na yi abin da ya shafi ɓangaren lafiya. Saboda kullum ni tunanina ina danganta sani wasu abubuwa ya kamata a ce na fito da su domin kawai a taimakawa al'umma ko a taimakawa matasa.
Ai shi ma to kiwon lafiyan ma ana
So yes,
Tunda yana cikin SDG goals ɗin
taimakawa al'umma ɗin.
shi ma ta wannan ɓangaren ana yi, amma ɓangare da specifically ɓangaren lafiya wani lokacin nakan manta.
nan ba?
Amma abin da nake gani cewa ɓangaren lafiya wanda abu ne duk yanayin da nake ciki nakan iya bakin ƙoƙarina Na ga na je na ba da gudunmawa ta ga al'umma baki ɗaya.
Ai dole ka manta da kayan kiwon lafiya, saboda yadda ka shigo nan karatun AI din na ya fara shiga jikinka, saboda a haka ka taho kamar AI din. A wannan Skill Axis din naku da kuke yi a nan Kano, wani abubuwa, wani fasaha kuka fi mai da hankali akai? Misali, wani ɓangare kuka fi mai da hankali akai?
Ok, masha Allah. Skill Axis Kano, kamar yadda na faɗa ma, shi hub ne wanda ni na kawo ideas ɗin ya za a kafa su a Kano. Saboda muna duba da yanayin cewa a gaba ɗaya duniya matasa kamar su ne jigon rayuwa, ko a ce jigon duk wasu abubuwa da suke tafiya a duniya.
Awal, kwanan nan kun yi taron matasa a Kano, Youth Summit ba?
Yeah.
To me ya jawo hankalinka kuka yi wannan taron, sannan wasu abubuwa kuka ɗauka daga wannan taron?
So gaskiya abin da ya ja hankali na shine a wannan ɓangare na tun daga buɗe ƙungiya har Allah ya kawo mu wannan shekara ta 2024 muka ƙaddamar da wannan taro. So ina duba da yanayin duniya a summit, idan kuka duba wasu ƙasashen, mutane sukan biya kuɗaɗe ne sama da misali kamar 100,000 su je su halarci irin wannan taro wanda za a sami ƙwararru a ɓangare da dama domin a tattauna wasu abubuwa wanda zai amfani al'umma da matasa da kowa da kowa a duniya. Ina zaune kawai da daddare, ba zan iya tuna date ɗin ba, kawai sai na ce gaskiya ya kamata na yi summit. Kuma summit ɗin da zan yi, zan yi sa ne a ɓangaren shugabanci. Sannan ɓangaren shugabancin za a gayyato ƙwararru waɗanda sun daɗe a ɓangarori daban-daban su zo a tattauna, a tara matasa domin waɗannan matasan su samu waɗannan experience ɗin daga ɓangaren su.
For networking.
Duk wanda na samu a mentors ɗina kawai cewa yake, "Awal, go ahead, this is a good idea, repackage it."
Masha Allah.
So a nan na samu wannan ƙarfin gwiwa, kawai aka ci gaba da yi har aka ƙaddamar da
Shikenan.
Eh,
And it was a
wannan summit ɗin.
gashi kuma abubuwan da kuke yi da yawa.
success.
Yes.
Amma wani fasaha ne Skill Axis Kano suka mai da hankali a kai, kuma me yasa yake da mahimmanci ga matasa a yau, tunda kaga duk abubuwan naku akan matasa ne?
Yes, duba da yanayin da muke ciki a duniya baki ɗaya, za ku ga cewa yanzu muna 21st century. So ya zama dole kuma kowane ɗan adam ya samu skills. Why? Because duk inda za ka je, ko da aiki mutum zai ɗauke ka, sai kana da wannan skills ɗin zai ɗauke ka aiki. Amma ba a maganar yanzu qualification ɗinka.
A gurguje, saboda rashin lokaci da
Wow, that's intense.
Na.
muke da shi, matasa masu Gen Zs masu kallon ka yanzu, wani shawara za ka ba su na gurin sun dage gurin iya public speaking da kuma irin jure pressure din public speaking?
Na. So gaskiya abin da ake fara yi shine ka fara, in dai kana so ka zama public speaker, ka fara neman volunteering speak.
Okay.
Misali, idan ka ga za a yi taro, ka ga cewa eh, wannan taron ka san waɗanda suka yi inviting, ko da ma baka sani ba, kawai ka gwada ka ce da Allah kana so ka zo ka yi wani abu, ka gabatar da wata paper ka da ka rubuta.
Like a presentation, like PowerPoint presentation.
Yau ka zo ka yi presentation ɗinka. So daga wannan matakin na volunteering, daga nan za ka fara gogewa.
Ok, Awal Adam, da fatan in muka sake neman ka za ka shigo da gudu.
Allah ya sa baka yi nisan da ba za mu neme ka mu
Insha Allah Rabbi.
Yawwa, yawwa, to
Insha Allah Rabbi.
rasa ba.
a bari mu je mu dan cafke ta can gurin ko?
Thank you so much, Mr.
Yawwa, bismillah.
Abu.
Thank you so much for coming.
Thank you so much. All right.
So kun ga yadda ta kasance da Auwal Sansan, public speaker sannan kuma founder na Skill Axis Kano. Kun ga yadda ya faɗa mana abubuwa akan public speaking sannan kuma da wayannan SDG goals ɗin. Idan zai iya, ni ma zan iya, kuma za ku iya. To me yasa duk ba za ku shigo ba don mu taimaki kanmu mu shiga irin wannan SDG goals ɗin da volunteering? Yanzu for now za mu tafi hutu na takaitaccen lokaci, sai mun dawo.
Alright, mun dawo Gen Zs, kuna ina? Kafin mu tafi hutu mun karɓa advice daga wurin Awal Sansan wurin public speaking da sauransu, sannan kuma mun ga talent a wurin H Baba. In za su iya, za ki iya, kai ma za ka iya, dukanmu za mu iya kawai, amma sai mun saka kanmu. Guys, ya kuka gani? Public speaking ɗin nan fa zan zo za ki ɗan dinga coaching ɗina, saboda idan na ce Abba wahala zan sha.
Gaskiya za mu To shikenan.
This guy.
Kin san idan kina so ki koyi public speaking, number one thing abin da ya kamata ki fara yi shine akwai photosynthesis of
Kar ki damu.
Don't land, ka bari za ka yi
Shikenan.
Land.
landing idan mun zagaya Afirka mun dawo, then sai ka yi landing in kuma mun barka a can ma duka dai duk ba
Okay. No problem.
Shikenan ba?
damuwa, mun bar musu, ko ba haka ba? To
No wahala.
Haka ne.
bari mu je mu zagaya mu dawo, ku haɗa bags ɗinku.
Oya na.
Za muna zagayawa Afirka domin mu ga Gen Zs 'yan uwanmu me suke yi, wani ci gaba suke kawo a al'umma, wani irin jajircewa suke yi. Ku zo mu je tare da ku.
Matashiya Hadiza Shehu Malumfashi, wacce ta tashi da son motoci tun tana yarinya, kuma ba ta da wani buri illa ta ga ta iya mota. 'Yar asalin Katsina ce wacce ta taso a garin Abuja, inda ta yi karatunta kuma ta karanci mass communication, wato aikin jarida.
Matashiyar ta ce ba ta da wani buri illa ta ga ta zama 'yar jarida, amma kuma duk da haka burinta na son motoci shine ya bata dama kaiwa wani matsayi na yi wa manyan kamfanoni tallan motoci na alfarma, wanda ba a fiye ganin mata kasafai a wannan sana'ar ba, amma sai gashi Hadiza Shehu ta shiga cikin sana'ar tallan motoci gadan-gadan. A ƙarshe dai matashiyar tana cewa tana son idan har za a kai ta ɗakin mijinta, to a kai ta a cikin fitaccen motar nan mai suna Rolls Royce. Allah ya cika miki burinki, amin. Jajirtaccen matashi ɗan kasuwa mai suna Muhammad Bello Kano, wanda aka fi sani da Bello Kano, ya shahara a harkan kasuwanci daban-daban, kama daga harkan delivery, gidan hoto, sai da katin waya da wayoyi, harkan cryptocurrency da harkan point of sales wato POS. Wannan matashi wanda ya karatunsa a Bayero University da ke nan Kano, inda ya karanci BSc Biology, sannan kuma yana da Masters in Business Administration a Dangote Business School. Wannan matashi wanda yake da matasa da dama a ƙarƙashinsa kuma suna rayuwa a kamfanoninsa. Tabbas ya yi suna wajen kasuwanci kala-kala, mu ma daga nan muna alfahari da kai.
That was good. Sun yi
That was
So good.
ƙoƙari, musamman idan muka fara da Hadiza.
impressive.
Kai ma ka sani dama akwai taking side, zan
Wow.
Gaskiya.
fara da mace.
Eh, dama na sani ai kullum ke ma Batul, ke ma da mace.
Eh.
Especially mace mai sai da motoci, that is
Yauwa, 'yar uwata.
Okay.
very rare.
Thank you.
So you kun haɗe mun kai kenan?
Eh, ba komai. Kai ai to ai kanka
2 to 1?
To ya kake so?
ma yayi isa mutum biyu.
Well,
Amma ka ga like yadda take tana tallan motoci abu ne da mata ba sa yi.
gaskiya ni ma I'm impressed. I'm impressed, yes. Kwarai da gaske.
Sosai sosai. Ko
Ko ba haka ba, amma
Mun
ta aka yi ma take
sai ke
samu
sanin injis ɗin motocin, har da bayanin injis ɗin motocin take.
A to ai kin san ki bari da wanda ya tashi da yana da passion ɗin abin, kin ga ta tashi tana da son motoci.
yeah. Kin san shi ta tashi.
Kamar yadda ta faɗa, na ɗan yi research a kanta, take cewa ita ta fara taso ta fara driving tun tana since she was 10.
Kai ina.
Ta so ta fara driving, amma kin ga it's illegal, amma the moment
Mace mai kamar maza.
Sai kin je dai tana ta studying.
they clock in 18 ta fara driving.
After this Shehu, we have Bello Kano.
Sai kuma Bello Kano.
Duk wani mazaunin Kano ko kuma in ce ma wajen Kano ma ya san Bello
Ɗan kasuwa.
Ya san Bello Kano.
Kano. Bello Kano su ne farko-farkon wanda suka fara harkar irin su POS ɗin nan a Kano, arewacin Najeriya, sannan irin abubuwan da shafi Bitcoin ɗin nan as I learned, kuma ɗan
Bitcoin an san shi sosai akan wannan
Cryptocurrency.
crypto ne ƙwarai da gaske.
harkan crypto da sauransu.
So kaga ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba, saboda kin san so tari mutum zai fara
Sosai sosai. Fuskanci abin.
Komai za ka yi, ai baka sani ba.
abu sai ya daina saboda me za a ce.
Komai za ka yi a rayuwa is risk taking.
Yes.
Gaskiya.
Komai za ka yi a rayuwa dole sai ka yi taking wannan risk ɗin kawai ka je ka yi, kuma insha Allah za ki ga an samu yayi kyau.
Dole sai an yi wannan risk ɗin. Kuma the thing is, time in fa zai yi passing, ko ka yi ko baka yi ba, the time will pass anyway.
Sosai. Ko baka yi ba, it will pass.
So it
Eh. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu tsallaka zuwa ga shirinmu na gaba kuma na ƙarshe a cikin jerin shirye-shiryenmu na Arewa Gen Z, wato That One Thing.
That
Eh, rayuwa ta koya min ba za ka zama wani ba, dole sai ka fita ka nema.
Life is dynamic. It changes time to time. Rayuwa tana canzawa lokaci bayan lokaci.
A gaskiya rayuwa ta koya mun abubuwa da dama. A ciki akwai haƙuri.
Gaskiya rayuwa ta koya min wani abu, ka riƙe sirrinka ba tare da ka gaya kowa ba.
Gaskiya rayuwa ta koya min abubuwa da dama, like kaman abin da ka ba da shine naka.
Abu ɗaya da rayuwa ta koya min, ta nuna min ba ka taɓa zama wani ba sai ka tsaya da ƙafafunka sosai, sannan za ka zama wani.
Eh, gaskiya a cikin abin da rayuwa ta koya min shine al'umma akwai cin amana.
Simply life it will teach me a patient to become a better.
Barkanmu da dawowa daga wannan That One Thing din. Let me start with Batul. Batul, what is that one thing da rayuwa ya koya miki?
To, mun ma dai faɗe shi a show ɗin nan gaba ɗaya, risk taking.
Okay.
Risk taking.
Ka ɗauki wannan risk ɗin.
Huh. Wato Batul fa is a future billionaire.
Kawai just jump ahead.
Insha Allah, insha Allah.
Kin san no, kin san duk mutumin da kika ga ya saka risk a rayuwar shi, irin yana so ya dinga taking risks in doing things, zai faɗi ta nan, zai tashi ta nan. Wata rana he will blow up.
Of course, insha Allah.
A ce nan da muke yes.
Especially Gen Zs, mu yanzu muna shekaru irin ba masu yawa ba ne ba shekarunmu. A wannan time ɗin ya kamata mu making mistakes.
Yep.
Tabbas.
Mu jumping back ba sai ya zama it's too late.
Eh to gaskiya ni akwai many things, amma wanda zan ce most of it wanda ya fi wanda rayuwa ya koya min shine being on my own.
Okay, that one thing da ya koya min shine you cannot trust anybody. You cannot trust everybody.
Cause
Wow.
You understand? So tari akwai harka zai haɗa ka da mutane. Mutumin da you trust so, like you trust that person blindly, but at the end of the day, in mutum ya maka abu, you just go back and be like, damn,
Cause Irin like wannan ne zai mun kaza, like kamar mutum ya stabbing ɗinka
Wannan ne zai mun wannan abu. Kin gane?
Kuma baka san true color ɗinsu ba sai wannan
in the back.
Sai a wannan, musamman idan misali abu ya shafi kuɗi ya haɗa ka da mutum.
time ɗin. Ah, marasa biyan bashi.
To ai dama.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin yadda muka gabatar da shirye-shiryenmu and then the guest da muka shigo da shi, the Gen Zs out there.
The arrow is pointing at you.
Kullum burinmu a wannan shiri shine mu yi encouraging Gen Zs da suke kallon mu, Gen Zs out there, masu talent, masu baiwa kala-kala, su fito su nuna baiwansu, su fito su nuna talent. Kamar yadda Sansan ya faɗa, yanzu rayuwa ne da ake amfani da skills. Idan akwai abin da kake so maybe mu kawo ka cikin shirin nan, we have our social media on muna kan Instagram, X, Twitter, TikTok and the rest. You can send us a message da abin da kake yi, insha Allah mu kuma will bring you in here. A daidai wannan gaba ni zan koma gefe. These two.
Gen Z's, implementation da shine komai. Abin da aka koya a saka shi, a gwada shi, a je a yi. Saboda idan kana tara wannan duka abubuwan kana ajiye shi, it will go nowhere. Dole sai an yi putting ɗin shi into practice. Da fatan dai duka waɗannan abubuwan da muka yi discussing yau za ku je ku yi putting ɗin shi into practice.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, da fatan kun ji daɗin duka segments ɗin da muka yi da kuma baƙin da muka kasance tare da ku. A special shout out to my designer, wato MLC Ready to Wear by Aisha, for this amazing outfit. Na ji daɗin su, very soft, very luxurious, sun yi kyau sosai da sosai.
Well deserved.
Thank you so much. A daidai wannan lokaci, Gen Zs, peace out.
Bye.
Odabo.